Na akwai wata Urushalima da za a yi, amma zan yi bayani a gaba, wanda sabuwa ce za ta sauko da sabuwar sama da duniya. To za mu yi mulki ne na shekaru 1000, wadda ake kira a turance millennial reign. To millennium dai shekaru 1000 ne, saboda haka za mu rayu a wannan birni. A cikin wannan birni akwai ƙofofi guda 12 wadda yake rubuce da sunaye na manzanni, uku a kowane gefe, uku daga kudu, uku daga yamma, uku daga gabas, uku daga arewa. Ta duk inda ka fito za ka shiga. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa babu wani abu mara tsarki da zai shiga wannan birni ko ƙuda da karambaninsa. Saboda haka shi ya sa maganar Allah na ce mu zauna a faɗake da shiri, kuma mu wanke tufafinmu, domin daga ranar da muka ba da gaskiya an sa mana sabon kaya farare, kamar yadda amarya take ado domin mijinta ko ango. Saboda haka zai kafa wannan mulki, za mu rayu da shi. Now zai yi hukunci, amma wannan hukunci za ta zo daga bayan an gama wannan shekaru 1000. So dawowa na biyu, Almasihu zai sauko tare da mu da ya kyauce mu, za mu dawo, za mu zo wannan Urushalima mu yi mulki. Na gaya mana zai hallaka da magabcin Kiristi da annabin karya da dukan miyagu. To a lokacin ne bayan ya yi haka sai mu fara shekaru 1000. Idan muka gama shekaru 1000 da ya kare, abin da za a yi na biye shi ne za a hukunta Shaiɗan da dukkan aljannu, wato wanda ake kira demons a turanci. So za a hukunta su, za a jefa su a kurama ta wuta wadda ake kira jahannama, a can za su rayu har abada abadin. Bayan an sharanta Shaiɗan, za a kawo wata farin kursi, ita ce shari'a ta biyu, wadda ake kira White Throne Judgment a turance. To wannan White Throne Judgment, kowa zai faɗa abin da ya yi lokacin da yake raye, don a lokacin ne za a tashi dukkan ‘yan adam da ba su gaskanta da Almasihu ba, za su bayyana a gaban wannan farin kursi, kowa zai yi bayanin abin da ya yi lokacin da yake jiki. Dukkansu za a hukunta su, za a jefa su a cikin kurama ta wuta. Za a kama mutuwa a jefa ta cikin kurama ta wuta, wato jahannama. Za a kuma kama Hades, ita ma a hallakar da ita. To nan za su yi rayuwansu har abada abadin. Saboda haka kai da kake sauraro wannan koyaswa, kana da zarafi, kana da ‘yanci ka gudu wa fushin Allah mai zuwa ta wajen ba da gaskiya ga ɗan Allah Isa alaihi salam, wanda shi ne tushen rai. Bayan an yi wannan shari'a, Almasihu zai halicci sabuwar sama da sabuwar duniya. Wannan da muke gani za a kawas da ita, ba za a ƙara ganinta ko a ji labarinta ba. Za a yi wata sabuwar sama da sabuwar duniya. A cikin wannan sabuwar sama da sabuwar duniya ne bayan mun yi shekaru 1000, shi ne za a yi wata sabuwar Urushalima wadda za ta sauko daga sama. Yadda muka san a wani abin nan da ake sawa a gini wanda ake kira elevator, wani suka kira ta lifta, za ta sauko. Za mu shiga wannan sabuwar Urushalima mu yi rayuwa na har abada abadin babu ƙarshe. Wannan rayuwa an ƙayyada ne ga wanda sun ba da gaskiya ga Yesu ɗan Allah, ba ta wajen ayyuka ba, amma ta wajen bangaskiya. Ayyukansu za ta ba su lada. Dukkan wanda ya yi aiki zai karɓi lada. Akwai rawanai guda biyar da za a bayar. Nan gaba in lokaci ya ishe mu za mu yi bayani a kai. Idan ya kafa mulki, na gaya mana zai kawar da mugunta da rashin biyayya, sai ya kawo adalci da an bayyana mana a cikin Tessalonikawa ta biyu Sura 1 aya 6 da 10 wannan bayani. Now, a aya ta 9 mu za mu ga hukuncin nan. Sannan abin da zai faru, babban magabcin Kiristin nan da annabin karya a Wahayin Yahaya Sura 19 aya 20 shi ne za mu ga wannan yadda za a sharanta su. Sannan Yesu zai kafa mulki na al'ummai a nan na al'ummansa a nan duniya a Wahayi ta Yahaya Sura 19 aya 11 zuwa 15 da Zabura Sura 2 aya 7 zuwa 9. A lokacin da Yesu ya kafa mulkinsa a nan duniya, za ya tattaro mu ko duka a gabansa, kamar da muka san kaza takan tattaro ‘yan tsakinta, haka za mu zauna tare da shi, muna walawa, babu abin da zai tsoratar da mu, domin duka Shaiɗan da makarbansa da duka wanda suke ‘yan ta'adda da dukan ɓarayi da dukan mugaye sun an riga an hallakar da su. Za mu yi zama babu tsoro, babu fargaba, za mu zauna tare da mai iko duka, Yesu Kiristi. A lokacin da Yesu zai kafa mulkinsa a wannan duniya, abubuwa za su canza, wanda zai zama sabi, kome ya shuɗe. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa Almasihu zai share dukkan hawaye. A nan duniya muna nishi, muna wahala, amma wannan lokaci zai gaya mana ya kare. Wato wahalarmu ta kare har abada. Wahalarmu na lokaci ne kaɗan, mu jure. Domin waɗansu saboda yunwa, waɗansu saboda kayan duniya, waɗansu saboda kwaɗayi sun bauɗe a hanyar nan kuma za su halaka har abada. To kaitonmu, Allah ya kiyashe mu da wannan. Al'umma na duniya kafin lokacin da za a fyauce mu zuwa sama, Littafi Mai Tsarki ya ce za su yi bakin ciki, za su yi bakin ciki wanda ba su taɓa yi ba. Duniya kuma ba za ta ƙara zama yadda take ba. A lokacin fyaucewa sai ina ganin hoton abubuwa da za su faru. Alal misali, direbanku tsarkaka ne wanda ya gaskanta da Almasihu, in aka yi fyaucewa za a ɗauke shi ko mota na tafiya. Ku da kuke ciki kuma sai yadda ta ƙarasa da ku. Haka ne ma ko a jirgi ne, matukin jirgin ko matukan jirgin idan na Almasihu ne aka fyauce su, to kuma ku kuma sauran sai yadda ta yi. Duniya za ta rikice, kyakkyawan rikicewa. Na ɗazu ina bayani na ce yadda za mu ga yadda aka kasa bisa ga annabcin annabi Daniel a Daniel Sura 9 aya 24 zuwa 27, ya nuna mana cewa wannan wahala ko tsanani za a yi ta ne na tsawon shekaru guda 7, domin ya yi maganan 70 sevens a decreed, wato an kayada kenan a Daniel Sura 9 aya 24. Kuma duka kowane bakwai aka ce yana matsayin shekaru guda 7 ne. Sa'an nan in ka yi shekaru guda 7 ka sake ka hada da 70, to za ka samu shekaru 490. So duka wayannan abubuwan sun faru ne yadda za a samu bakwai na ƙarshen, ku bi ni a hankali. So a cikin shekaru 490 a kan abubuwan da za su faru. Now an nuna mana cewa daga lokacin da aka ba da umarni a sake gina haikali na Urushalima, to daga wannan lokacin aka fara ƙirgen bakwai a Daniel Sura 9 aya 25a. Sannan bayanta in kuka karanta, in kuga bakwai da bakwai, in kun lissafi za ku ga shekaru 49. Sa'an nan a wata shekara wadda ake kira 445, 445 BC, wato kamin zuwan Almasihu, akwai wani sarki da ake kiransa Artaxerxes wadda ya ba da umarni wadda cewa a sake gina haikali ta Urushalima, wanda yana samuwa a cikin littafin Nehemiah Sura 2 aya 1 zuwa 8. Aka ce to daga wajen aka fara kirge. So idan ka ɗauka 445 kafin zuwan Kiristi BC, so wadda ake kira an yi restoration, wato na abin nan na Urushalima kenan, wato zuwa shekaru 396, don a zamanin ana kirge daga sama ne zuwa ƙasa, ba daga ƙasa zuwa sama ba. So za mu ga abin kamar yanayin ƙasa. So za mu ga wanda shi ne ake kira shekaran da annabi Malachi ya yi annabci. To daga 445 BC zuwa 396 BC za mu ga an samu shekaru 49. So Wannan shi ne seven sevens na Daniel. So bakwai so bakwai kenan. Sannan daga shekaru 396 BC, wato kamin zuwan Almasihu, da wato a lokacin Malachi kenan, zuwa ƙarshen rayuwar Yesu a doron ƙasa a duniyan nan, an samu shekaru 434 daidai, wato an ce wato 62 sevens kenan, wato bakwai bakwai so 60 da guda biyu. So kun san akwai sauran kenan bisa ga Daniel Sura 9 aya 25b zuwa 26a. Sa'an nan idan ka haɗa shekaru 49, ka haɗa shi da 434, zai baka shekaru 483, domin dama mun ce duka 400 ne da 90. To kaga in ka cire a cikin 490, ka cire shekaru 483, saura bakwai. To wannan bakwai shi ne zai faru a zamanin tsanani, domin shi ne zai cika ƙarshen. Wato muna karni ne na ƙarshe wadda ake kira zamanin ikkilisiya, wadda a turanci aka ce church age. Daga bayanmu babu wata zamani. So Almasihu na dab da dawowa, domin idan ya dawo abin ya ƙare. Duk wani girkani na mutane, a yi sama a yi ƙasa, komai zai ƙare, da budget na mutane da burinsu da komai zai zo ga ƙarshe. Saboda haka idan muka karanta littafin Daniel Sura 9 aya 27, za mu ga wannan ƙarshen bakwai da zai faru. To wannan bakwai ɗin shi ne za a yi tsananin nan na shekaru 7 a cikin duniya. Mu kuma wannan tsanani ba zai same mu a wannan duniya ba, domin an fyauce mu zuwa sararin sama, muna gizagizai, muna walawa tare da Almasihu. To ga abubuwan da za su faru, don akwai mu a nan duniya, kamar da na gaya mana, abubuwa kwarara za su faru. Na ce idan mun je sama za a kafa dakalin shari'a na adalci, wannan ba na hallaka ba, ta an fyauce mu, wadda ake kira the judgment before the seat of Christ ko kuma the judgment seat of Christ.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke ƙunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.
Isa Almasihu.